To ya maman naka, lafiya ƙalau suke ko?
Wallahi duk lafiya lau. Ta ma ce a gaishe ki da yake na san cewa in na tashi daga makaranta na ɗan biyo nan na ɗan ci abinci kafin.
To,
Ce in gaishe ki in na zo.
ina ansawa. Idan ka je kuma ka ce ta yi haƙuri ta ci gaba da zuba ido a hanya, insha Allah ina nan tafi.
Ce ko akwai abu raguwar abinci da zan samu in ɗan ci saboda yin wannan ƙara ci min ciki take wallahi.
To kayan abincin mu dai ya ƙare gaskiya. Amma dai akwai ƴar ragowar indomi da na dafa da sauran ta nan ɗauki, sai ka rage kaifin yunwar ka ko?
Umma.
Har kin shirya?
Na shirya Umma, zan fita.
Masha Allah. To sai dai kuma kayan abincin mu ya ƙare. Babu ko ƙwayar shinkafa a gidan nan. Kuma gashi har yanzu dai saƙon bai iso ba.
Kash. Ya haƙuri Umma. Insha Allah yanzu idan na fita zan warware komai. Sati ɗaya da ya wuce ne wai account ɗina aka rufe, wai ban je na yi BVN ba. Amma dai yanzu ina fita insha Allah komai zai daidaita.
To shi kenan, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Allah ya haɗa ki da ɗan asara.
Kai, amin Umma, ina jin daɗin wannan addu'a ta ki.
Eh.
Kai fa baka tashi zuwa gidan nan kullum sai lokacin da na shirya zan fita. Ko da yake ba komai, zan yi alfahari a ce yau na tashi. A mazan da zan fara haɗa ido da su na haɗa ido da masoyina. Umma, sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a.
Gwaggo, dubi irin shigar da take yi. Tana yawo a gari. Duk inda ta wuce ana ƙyalƙyal banza ƙyalƙyal banza. Gwaggo ta fi ƙarfin kowa ne. Gwaggo, ya kamata a tsawatar mata ta fitar da miji. A yi mata aure ko a samu zaman lafiya.
Da na ɗauka kai wani cikakken mutum ne mai hankali. Ashe ma kai baka je ko ina ba ma, kallon da nake maka ma ashe baka kai wannan matsayin ba. Yanzu ba don wannan yarinyar ba, da ba yanzu muna nan a kwance a cikin yunwa ba. Wannan indomin da kake ci, da baka same ta ba.
Kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kai kyalkyale banza, a'a, kyalkyale banza, ga kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale kyalkyale banza, kyalkyale kyalkyale banza, a'a, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza, a'a, kyalkyale banza, ga kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale kyalkyale banza, kyalkyale kyalkyale banza, a'a, kyalkyale banza, kyalkyale banza, kyalkyale banza.
Wallahi tallahi ba zan yadda ba sai ka biya ni asarar da na yi da ciwon da na ji. Kawai kana kallon gaba za ka zo ka tura mun kura banza ba gidaje.
Ne za ki wuce?
Na ganki sai me?
Amma dai kya bari in je na miki iso kafin ki shiga ko?
Ni za ki iso gurin Alhaji?
Eh.
Alhaji gurgurin ka na zo.
A'a. A'a. Haba ita. Me haka?
Wallahi ranka ya daɗe, babu yanda ban yi ta bari na mata iso ba ta ƙi yadda.
Wai me yasa ku maza ba ku da alƙawari ne? Yanzu abin da kai ka kyauta kenan? Yau kwanan wata nawa baka tura min da kayan abinci ba. Ka san wannan alƙawari ne da ka ɗauka kuma wajibi ne sai ka cika shi.
Haba baiwar Allah, wannan wace iriyar magana kike ta yi haka?
Ki, rabu da ita.
Sanin kanka ne babu abin da nake so sama da mahaifiyata.
Na sani sarai. Kar ki mai da ni wani sakare. Ai idan ɓera da sata to daddawa ma da wari. Wallahi ina sane sarai gani ne kina nema ki mai da ni shashasha. A to haka kawai kin zama kyalkyal banzar sannan ni kike so ni ma in cika nawa alƙawarin? Ai ba zai ciku ba. Kina taban samarin birni sannan a'a nan ni kuma na zama kawai sai dai saniyar tatsa kina jira duk wata a je a kai muku abinci, kayan abinci ko?
Me kake nufi Alhaji? Ka saba da bani lokaci. Yanzu kuma baka bani, so duk ma wani abu da ne ai laifinka ne.
Ke do Allah na ji kar ki tona min asiri. Je ki ba dai kayan abinci ba ne ba zai haɗa faɗa ba. An jima zan sa a kawo kayan abinci kamar yadda aka saba.
Ƙarfe 3 zan koma gida. Ina son kafin in koma gida in je in tarar da mahaifiyata cikin farin ciki. Ma'ana an tarar da alƙawarin da kai ka cika an kai mata kayan abinci.
To za a kai.
Kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali banza.
Bye bye. Eh, bye.
My child. Hakika ina alfahari da samun ɗa kamar ka wanda a kowane lokaci ke kula da mahaifinsa.
Daddy, yaya ne?
Shi ne.
Daddy, ina son yin magana da shi.
Eh wallahi, Amira ce ma yanzu da ta ji wayarka shine ta ce tana so za ta yi magana da kai ita ma. Ah, a'a.
Hello? Shi ne kullum kullum da Daddy kawai kake waya ko? Ka manta da ni.
Ita da mutumin ne ko?
Shi ne.
To shi kenan, za mu shirya. To shi kenan, ga Mommy.
Salamu alaikum. Dan albarka. Lafiya lau. Lafiya ƙalau. Kana nan lafiya? To ya karatun? Alhamdulillah. Ka kula da kanka. Eh, na san ana yi amma a ƙara. Ka ci gaba da yin karatun nan. Allah Ubangiji ya zama gata. Allah Ubangiji ya amsa. Alhamdulillah. Allah shi albarka. Allah shi albarka. Na ga baban naka.
My son. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, okay. To. It's okay. I understand, yes. It's all right. To shi kenan. Thank you very much.
Yau kuma ke ce kika neme ni da kanki, wanda na daɗe ina ne son in ganki a kusa da ni saboda kin san ina ƙaunar ki kike guduna. Yau kuma ga ki da kanki Allah ya kawo ki gurina.
A shekara biyun da muka yi da kai, ya kamata ka gane cewa ni mace ce mai aji.
Nakan kai shawaki ne a inda nake so a kuma lokacin da nake buƙatarsa.
Kalamanki suna faranta min rai kuma suna daɗaɗa min zuciyata. Amma babban abin da yake bani mamaki da ke kuma yake daɗa burge ni, kullum ke ba kya gajiya da kwalliya. Kullum sai in dinga ganin ki kina haske kina ƙyalƙyali kamar watan 17.
Idan kana irin wannan magana, sai in ɗauka kamar baka san muhimmancin kwalliya ba.
Ba wai ban san muhimmancin kwalliya ba ne. Ni kuwa na san muhimmancin kwalliya. Domin shi yasa kike daɗa jan hankali na kike kuma burge ni. Amma dai ke taki ta yi yawa.
Kwalliya na da matuƙar muhimmanci gare mu mata. Domin idan mace tana kwalliya, takan ci gaba da haskawa a zuciyar masoyinta. Takan kasance tauraruwa a cikin zuciyar shi. Na tabbata rashin kwalliya yana iya raba mata da miji, yana kuma raba saurayi da budurwa.
Gaskiya ne. Domin duk macen da ba ta kwalliya za ka same ta idan ta zo wajen mijinta zai ganta wata hargatsausau ko kuma ya ganta wata kucaka ko ya ganta wata kaca-kaca wata dunaki. Hakan gaskiya ne. Don haka wani hanzari ba gudu ba. Shekara 2 ina wahala kina ta jirga ni kina ɗaga ni. Idan kin san ba shaka beshe a tsakani yau ba ware beshe wof, to kar ki yadda ki ce za ki shiga gidan nan. Gara mu gaggauta rabuwa tun a nan in kama hanya ta in tafi in kin san ba biyan buƙata dan ni na gaji da ɗagunki. Kullum ki dinga jirga ni.
Tun da ka ga na neme ka, ai ka tabbata na shirya. A shirye nake, mu je kawai.
Ki ce yau akwai walima kenan. To tashi mu je, dan ni zan miki da kwalle man ma.
Ya kamata.
Kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali banza.
Rayuwar maza na ban tsoro, kyalle-kyalle banza hoda ce.
Wanzami baya son jaraba.
Yanda kai ya ai haka za a yi ma.
Assalamu alaikum mai suna, na yi sallama baki amsa ba. Furucin gana ki akwai gyara, amma kuma ban ji dalili ba. Sanadin ki na zama ɗan gata, zancen da kike ban gane ba. Kin ya ne mini fuskar ki, ai bai kamata ki furta ba.
Rayuwar maza na ban tsoro, kyalle-kyalle banza hoda ce.
Wanzami baya son jaraba.
Yanda kai ya ai haka za a yi ma. Wasu maza da borin kunyar ku, laifin ku sai ku yi takewa. Taimako na mata ba kwaye, bukatun ku ne kuka dubawa. Ba ku damu zuba da mutunci ba, na mace idan kai ganewa. Rayuwar maza na ban tsoro, kyalle-kyalle banza hoda ce.
Wanzami baya son jaraba.
Yanda kai ya ai haka za a yi ma.
Ke sani a san kina zama sarki da ake wa fadanci nema. Bakin ki ne linzamin ki, to jikin ki shi ne dokin ma. Namijin da ya san tarbiyya, taɓa alfarmar mace zai kyama. Wake ɗaya sabar gare, ɗan kuka mai saji fama.
Rayuwar maza na ban tsoro, kyalle-kyalle banza hoda ce.
Wanzami baya son jaraba.
Yanda kai ya ai haka za a yi ma. Ba dan, ba dan, ba dan ba, ba dan kar in tozarci ba. Ba dan, ba dan,
Wa alaiki salam.
Kash, Umma, na gaji.
Ai na ma kin dawo da wuri, to sannan ki da zuwa.
Yawa Umma. Ai sauri nake saboda na zo na tarar da yayana, saboda na san a wannan lokacin yake zuwa.
Lallai ku ki riske shi a lokacin da tsumagiyar kan hanya mai fyaɗe yaro da babba shi ma ta fyaɗe shi gashi nan. Da haka yanzu ki tashi ki shiga ciki ki bashi dama ya ci abinci, dan na san halin hirar nan taku. Yanzu idan kuka fara za ki iya sa shi ya kware. Ni zan shiga in je in ɗan huta.
Shi kenan. Ni ma bari in je daga cikin kafin a sai da.
Ki dakata, ina da magana da ke.
Na zauna. Amma dai kamata yayi da ka bari na shiga daga ciki kafin na fito ka gama.
Zafin yunwar da nake ji bai kai zafin halakar da yake ciki ba. Daga ina kike? Ina kika kwana baki kwana a gida ba?
Yaya Abdul, wai me yasa kullum wa'annan tambayoyin su ne ababen fuskantar ka a gare ni?
Gwal baya cikin kaddarorin da ake yawo da su a duniya ta gani. Ana so mace ta killace kanta a gidan mijinta fiye da yadda ake killace ɗanyen gwal. Amma ke kuma kin kasance kamar ɗanyen gwal ɗin da ba shi da daraja a kasuwa. Na san halin da yake ciki Ilham. Duk da cewa na san ba laifinki ba ne kawai. Har da laifin Gwaggo Azumi.
Yaya Abdul, dan Allah za ka aure ni?
Aure?
Ƙwarai kuwa. Yaya Abdul, ya kamata ka gane son da nake maka ba na wasa ba ne. Ina son ka ne da zumman aure.
Duk da kike 'yar uwata, ba kya cikin tsarin matan da nake burin aure. Sabida Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa almar'atu kulluha auratin illa alwajha wa kalfaiha. Mace dukkaninta al'aura ce, illa iyakar fuskarta da tsintsiyar hannunta. Duk irin son da yake mun, ba kya cikin tsarin matan da nake burin aura, sabida kina fidda tsiraicinki kowa ya gani. Sannan kuma ina zargin ki da sayar da mutuncinki. Amma idan kin gyara halinki, me yiwa in iya aurenki?
Hello? Sai yau ka tuna da ni kenan, shi yasa ka kira ni. To shikenan, ba matsala, idan na shirya yanzu zan fito. Sai na fito.
Ki koya min ke ma. Idan ina kallo ina cin gurguru.
Ni wallahi samari na da suka koya min idan mun shiga silima sai mu ringa cin gwagwar muna kallo.
A idan kana kallo kana ɗan jefa gurgurun wato. Kai daɗi kallon ya fi kyau.
Umma, Alhaji ya kira ni. Yanzu zan je in same shi.
To, Allah ya tsare. Ma fa zan rufe gida don ban san ko za ki dawo da wuri ko kuma sai gobe. In kin dawo kya mun waya.
To shikenan. Ba a je in shiga.
To, in kin dawo.
Ilham, ya kamata fa ki tashi ki kintsa ki wanka sai mu yi breakfast, saboda ni ina so zan wuce ofis da wuri saboda ina da ayyuka da yawa a gabana.
Ni fa gaskiya ba na tunanin zan iya tashi yanzu domin wannan baccin bai ishe ni ba. Yauwa, waya maganar tafiyar ka ne?
Tafiya na nan, shi isa ma nake so in ɗan shiga ofis ɗin da wuri don na kinkintsa abubuwan da ya kamata na kinkintsa, sai na baiwa sakatariya sauran aikin.
To amma har kwana nawa za ka yi a Faransa?
Wajen wata 9 za mu yi fa. Kin san daga ina aikin nan yake? Za ki yi mamaki. Wallahi daga fadar shugaban ƙasa aikin nan yake. Yana da buƙatar kulawa, shi ya sanya aka tura ni. Allah kuwa. Abin da za mu yi da ke, ina jin na losing account number ke da ke wayata. Ki ɗan sake tura mun, zan tura miki kuɗi ba da yawa saboda ina ɗan shirye-shiryen tafiya. Zan tura miki 500,000. Don Allah, don Annabi, don Allah Ilham, ki kula da kanki, ki kula da mahaifiyarki. Kuma I will be calling you from time to time. Ina jin yadda al'amura suke tafiya. In akwai wata matsala, don't hesitate at any time. Ki gaya min abin da ke tafiya. Okay? Alan ke kin ce kina nan kwance. Mu da ike ne ma za mu fita? Kin ga mu dole mu fita yanzu. Okay?
To insha Allah. Allah ya tsare.
Assalamu alaikum. Allah. Kai. Ai shi Allah. Ladin na gajin gaji. Oh. Me ke faruwa ne? Na ga fuskar ki ba irin yadda na saba ganin ta ba.
Ai abin da kake min ne Alhaji gaba ɗaya ni ya ishe ni. Saboda Allah ka sani fa gobe kake da tafiya ta tsawon watanni fa za fa ka je ka yi. Eh, amma tun da ka fita da safe jiya baka dawo gidan nan ba fa sai yanzu. Haba, lokuta da dama nakan kasa ganewa shin ni bazawara ce ko kuma mata aure. Saboda ba na samun daɗin lokacinka, ba ka da lokacin mu kuma. Yau kana Canada, gobe kana Germany, jibi kuma ka yi Faransa. Kuma ɗan takaitaccen lokacin da za ka samu tare da mu a Najeriya, a'a, yana mana wahala. Haba, ni kan gaskiya abin ya ishe ni wallahi.
Gaskiya ne. Binta, da farkon fari ina roƙon ki gafara bisa kwana da na yi a ofis. Sakamakon aiki ya riske ni saboda tafiyar da take gabana. I'm sorry. Kuma ina roƙon ki don Allah, don Annabi, ki yi haƙuri bisa wanda kika saba yi. Don Allah. To wai ma Binta, in banda abinki, menene baƙo a wurinki? Sanin kanki ne duk ma'aikacin da ya kai matsayin darakta a federal government to ba shi fa da lokacin kansa ballantana na iyalinsa.
To gaskiya Alhaji ban yarda da wannan maganar taka ba. Kai kaɗai ne kake aiki a gwamnatin? Eh, saboda Allah da Annabi? Ko kuma kai kaɗai ne abin yake kasancewa haka? Ai babu wani aiki da yake hana mutum zuwa ya kula da iyalansa. Amma kai ni na kasa ganewa. Kuma ni abin ya ishe ni wallahi.
Na ji, kuma zan gyara insha Allah. A yi haƙuri. Ba ke fa, eh? Har yanzu ki bushe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bye daughter. Come, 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 come.
Daddy, amma dai ba za ka ƙara daɗewa irin ta wancan.
No, no. Ba zan daɗe ba. Ba zan daɗe ba. Me kike so mu siyo miki a Faransa?
Abubuwa masu kyau.
Masha Allah.
I assure you, zan siyo miki abubuwa masu ban sha'awa da za su burge ki. Right? A je a cire uniform ɗin. Gosh.
Wato ka san wani abu? Dalilin da yasa ba na karɓi motar nan ba komai ba ne illa saboda kaga a can ƙasar waje dole sai mutum yana da izini sannan zai tuƙi.
Eh, gaskiya ne.
To na daɗe ban tuƙa mota ba da kaina.
Ai dama tun da ka ce in baka ka tuƙa, na ce to.
Yau shauƙi ya ɗauko mutumin ko?
Eh, marmarin tuƙin kake, wata ran da kanka zaka ce da Allah a zo a jaka.
Eh wallahi.
In dai tuƙi da ka san matsalarsa.
Haka ne.
Ai dai kun sha waje kam.
Kai ba kaɗan ba.
To Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Ah.
Wai ke yaushe zaki aure ne ila ki daina wannan yawon kyalkyali banza? Babu abin da zai tsinana miki in ban da tsiya.
Au. Wai yanzu har kura za ta ce da kare maye?
Kan ku dai ake ji wai mahaukaci ya faɗi rijiya ce.
Ok, ki yanzu ai dole ki ce kan ma kin ci, wato kina ganin da sati ɗaya bikin ki ya riga ya zo zaki shiga daga ciki ko? To na sani ma insha Allah ya yi Abdul da yana cewa kullum zan ce cas.
Ai ke wallahi da ake cire son wannan yayan naki daga zuciyar taki. Wannan Ustaz din wallahi ba zai aure ki ba.
To duk duniya a yanzu babu wanda nake so idan ba ya Abdul. Ba kuma na tunanin akwai namijin da zan iya tarayya da shi idan ba shi ba. Shine wannan sultan da ta shi. Ko kuke tunanin kamar ustazi ne ba zai so ni ba kuma ba zai aure ni ba? Muna nan da ku wata rana ku za ku raka ni ɗaki na da ƙafar ku.
Allah ya nuna mana.
Ko abin da ma na expecting wataƙila saukan ku da sai dare.
Ah, da ai flight ɗin dama na yamma ne.
Okay. Ni da muke magana da kai last time kake ce mun so sai na tunanin sai dare zaka abin nan.
Da muka je a transit ne ba mu daɗe ba. Ko awa 1 da 'yan mintuna muka yi ba.
Yawwa. Allah ya taimake ka. Amma wani zuwan transit ɗin nan na dare ai bai ba.
Ai ba magana.
Kuka zo ku ta zama, ku ta zama.
Wallahi.
In aka samu abubuwan da suke ake fama da su za a yi.
Kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali banza, kai kyalkyali banza, a'a, kyalkyali banza, ga kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali kyalkyali banza, kyalkyali kyalkyali banza, a'a, kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali banza. A'a, kyalkyali banza, ga kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali kyalkyali banza, kyalkyali kyalkyali banza, a'a, kyalkyali banza, kyalkyali banza, kyalkyali banza.
Wai me ya faru ne?
Kawai zan ce tsautsayi ne da kuma kaddara. Amma dai a halin da ake ciki ba wani ciwo ya ji ba illa iya inda ɗan ya ɗan bugu ne. Amma mun kai shi asibiti ma an duba shi.
Allah kiyaye gaba, subhanallah.
Mujahid, me zai hana ba za ka fito ka gaya wa Hajiya gaskiya abin da ya jawo mana accident ba, a faɗa mata gaskiya?
Ba wani abu ne illa tsautsayi da kaddara.
Dakata, dakata, Hafiz. Na san Mujahid ba zai min karya ba. Faɗa min me yake faruwa?
Magana ta gaskiya Hajiya shi ne. Mahmud wata ya gani ya kafa mata ido, ya saki hanya, ya saki layi, ya je ɗebi Bawan Allah ya ɗiban karan mahaukaciya da shi. Kin ji abin da ya faru kenan.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullahi.
Hajiya ƙarya ne.
Daman yaya ina so ka yi aure in ga antina.
To, wace ce wannan yarinya?
Kawo.
Gaya musu. Gaya mata dai.
Hello?
Hello. Lafiya Hafiz kake kira na cikin salsalan daren nan?
Wallahi ba lafiya ba. Na kasa bacci. Ai gamuwa da yarinyar nan da ne gaba ɗaya na kamu da ciwon santa. So kuma ba irin wai su ƙarami ba, so ba na aure.
What?
Abokina, ka san me yasa na kira ka? Na kira ka ne saboda ka taya ni gano inda gidansu yake.
Na samu adireshin ta.
Dala da gaske kake? Har yanzu ba ni da amsar tambayoyin da za a yi min a kanta. Ka gane? Amma dai abu ɗaya da na sani shi ne wallahi da na shiga wani hali saboda gashi dai kallo ɗaya ne mata amma ji nake kamar na daɗe ina ganin ta. Alhamdulillah. Wannan abin da kai min wallahi ba zan manta shi ba. Wato zan saka shi a cikin kundin tarihin amintakata da kai. Ka ji ko? Na gode, na gode. Na gode sai da safe.